Shin ko kun san cewa akwai wasu nau'in kasuwanci masu riba mai kyau wanda mutane ba su san su ba ko kuma ba su cika yawan shigan su ba sakamakon raina kama da ake musu, musamman a arewacin Najeriya, wanda kuma ƙananun sana'a ne wanda suna da riba mai kyau, wanda aƙalla zan iya baku misalin kamar guda uku zuwa huɗu wanda za su iya baku riban ₦5,000 a duk rana in har ka tsaya ka inganta su yanda ya kamata. Ku biyo ni cikin bidiyon domin sanin wasu irin sana'o'i ne wa'innan. Na farko, kasuwancin abincin gaggawa. Misali, siyar da indomie, ƙosai, cincin, nama ko kuma waina ko gurasa a wurare masu cunkoso kamar irin kasuwa, makaranta ko kuma wuraren aiki. Za ka iya samun fiye da ₦5,000 a rana idan ka gudanar da irin wa'innan kasuwancin da kyau. Na biyu, siyar da kayan amfani na gaggawa kamar siyar da ruwan roba, pure water, sigari, recharge card a wuraren da mutane ke yawan wucewa. Waɗannan kayan suna da ƙarancin farashi kuma suna da buƙata sosai. Tare da jarin ₦10,000 zuwa 15,000, za ka iya samun riba mai kyau a kullum. Na uku, aikin gyaran waya ko sola da dangoginta dai da ya shafi ire-iren waɗannan abubuwan. Mutane suna yawan fuskantar matsaloli da wayoyinsu ko kuma kwamfutocinsu, kuma koyaushe suna neman masu gyara da sauri. Har idan kana gyara na'urar da farashinta ya kama daga ₦1,000 zuwa ₦2,500, kana iya samun ₦5,000 a rana idan ka samu customers guda biyu ko fiye da haka a rana. Daga ƙarshe, akwai sana'ar POS. Da jarin ₦100,000 zuwa ₦200,000, za ka iya samun riba na ₦5,000 a rana ko kuma sama da haka, matuƙar ka samu center, wurin da ake hada-hada a koda yaushe. Allah ya sa mu dace. Ka yi ƙoƙari ka tura bidiyon nan wa sauran mutane domin su ma su amfana.